Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. 'Yan asalin babban birnin tarayya wato Abuja sun buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta sake duba batun matsayin magajin gari da kuma ƙudurorin ministoci da aka ƙi amincewa. Ƙudurin dokar matsayin magajin gari na neman ba da matsayin magajin gari a babban birnin tarayyar Abuja, yayin da dokar minista ke neman baiwa 'yan asalin birnin tarayya damar zaman minista a babban birnin tarayya Abuja. A jiya 'yan asalin babban birnin tarayya Abuja sun yi barazanar gudanar da wata gagarumar zanga-zanga da za ta rufe yankin inda 'yar majalisar dokokin ƙasar ta gaza sake duba ƙudurin. Da yake jawabi a wani taron manema labarai da wasu masu ruwa da tsaki a babban birnin tarayya Abuja suka shirya a jiya, ɗaya daga cikin shugabanninsu wato Yunusa Yusuf ya sha alwashin cewa 'yan asalin ƙasar da ba za su lamunci yaɗa gwamnati ke nuna musu saniyar ware ba. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ce ba za ta kula yarjejeniya da ƙungiyar malaman jami'o'i ba a ƙarƙashin tursasa. Mai magana da yawun ma'aikatar wato Ben Kong ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da Newsmen jiya. Ma'aikatar ta yi kira da ASUU da su janye yajin aikin da suke yi don kada su tattauna da bindiga tare da ɗaukar alkawarin da ba su iya cikawa ba. Shugaban ASUU na ƙasa wato Emmanuel Osodeke ya tabbatar da cewa hukumar ta NEC tana taro, amma ya ƙi cewa komai. Duk da cewa majalisar zartawar ƙungiyar ta ƙasa da ke zaman taro a jam'iyyar Abuja za ta bayyana matsayar ƙarshe kan ko za a ci gaba da yajin aiki na dindindin ko kuma ta dakatar da ayyukan masana'antu a yau. Za mu leƙa zuwa kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani katafaren gida mai faɗin hekta 35 na Achara Ubo Emekuku Integrated Farm Estate a jihar Imo, wanda ya haɗa da manoma kusan 1,000 a aikin. Ta ce gidan gona da aka gyara wanda aka yi watsi da shi kusan shekaru 30 yanzu yana da gidajen kiwon kaji guda shida tare da alkalami guda 18 da ke ɗauke da kimanin tsuntsaye guda 15,000 da kuma gidaje uku na alade mai ɗauke da aladu guda 108. Babban sakataren hukumar raya filayen noma ta ƙasa wato Paul Ikonne ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar jiya Abuja, inda ya ce yanzu haka akwai rijiyoyin burtsatsai guda uku masu amfani da hasken rana da tituna da magudanar ruwa da filin titin masu amfani da hasken rana. Ya ce aikin ya yi daidai da manufar shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari na samar da ayyukan yi ga matasa da mata da kuma samar da wadataccen abinci. Gwamnatin tarayya na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin kwadagon dangane da batun cire tallafin da ake baiwa motoci wanda aka fi sani da fetur a jiya. Jami'an kamfani NNPC Company Limited da kuma Nigeria Midstream and Downstream Regulatory Authority sun bayyana cewa cire tallafin man fetur ya kasance wani lamari mai fashewa. Hakan dai a cewar su ya sa gwamnati ta shiga tattaunawa da ƙungiyoyin kwadago a kan lamarin, duk da kuwa da a ci gaba da karuwar kuɗaɗen da ake kashewa wajen bayar da tallafin sakamakon auawar farashin ɗanyen mai a duniya. Da aka tambaye shi a jiya ko kamfanin zai iya ɗorewa ƙarin kuɗin tallafin man fetur, mai magana da yawun kamfani na NNPC wato Garba Deen Muhammad ya shaidawa Newsmen cewa tallafin yanzu ya zama batun siyasa. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. A cewar rahoton, Rasha ta nemi China da taimakon soji da na tattalin arziki don yaƙin da ta yi a Ukraine. Sa'o'i bayan da fadar White House ta yi gargaɗin cewa Beijing za ta fuskanci mummunan sakamako idan ta taimaka wa Moscow wajen kaucewa takunkumi. Rahoton ya nuna cewa Rasha ta buƙaci kayan aikin soji da tallafi daga babbar ƙawarta. A halin da ake ciki, Moscow ta kuma buƙaci Beijing da ta ba da taimakon tattalin arziki kan gurgunta takunkumin da galibin ƙasashen yammacin duniya suka kakkaɓa ta. Koyaya, jami'an sun ƙi yin bayanin ainihin abin da Rasha ta nema, ko kuma China ta mayar da martani, a cewar rahotannin. Shugaban ƙasar Turkiyya wato Recep Tayyip Erdogan da Firayim Ministan ƙasar Girka wato Kyriakos Mitsotakis sun tattauna a birnin Istanbul, inda suke neman tsatsawa kan yadda Rasha ta mamaye Ukraine. A cewar fadar shugaban ƙasar Turkiyya a cikin wata sanarwa da ta fitar jiya, ta ce ƙasashen biyu na da muhimmiyar rawar da za su taka wajen sauyin yanayin tsaro a Turkiyya bayan da Rasha ta mamaye ƙasar Ukraine. Kuma ƙara haɗin gwiwa da suke yi zai haifar da alfanu ga yankin. Ganawar da aka yi tsakanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar NATO da ke makwabtata da ta iya ta zo ne a daidai lokacin da Ankara ke ƙoƙarin tabbatar da matsayinta mai ƙarfin yanki ta hanyar shiga tsakanin a rikicin. Za mu leƙa zuwa fannin wasanni. Barcelona ta ci gaba da komawa gasar La Liga a jiya yayin da ta doke Osasuna. Ferran Torres da Pierre-Emerick Aubameyang sun sake zura ƙwallo a raga a wasan da suka ci 4-1 a Camp Nou. Kwallaye uku a cikin mintuna 14 da fara wasan duk sun kawo ƙarshen wasan a fafatawar da Torres ya ci biyu bugu daga kai sai mai tsaro gida kafin Aubameyang ya zura ta uku. Riqui Puig ne ya farke ƙwallon da sauran minti 15. Yanzu dai za a mayar da hankali ne zuwa wasanni biyu masu rauni a wannan makon, wato da Galatasaray a gasar Europa da kuma wasan Clasico na mako mai zuwa da Real Madrid a Santiago Bernabeu. Wani jigo a jam'iyyar All Progressives Grand Alliance Victor Umeh da mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Anambra wato Pascal Agbodike sun bayyana cewa gwamnatin mai jiran gado ta Farfesa Chukwuma Soludo ta himmatu wajen samar da jigajigan ƙwallon ƙafa a nan gaba a tsarin gwanaye. Nwankwo Kanu da Augustine Eguavoen, Austin Okocha da kuma Michael Obi a jihar Anambra. A cewar Ume da Agbodike, domin tabbatar da wannan hangen nesan, zababben gwamna ya riga ya samar da duk wasu kayan aiki da za su iya shawagi da wata babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa a jihar a lokacin da ya karɓi mulki. A halin da ake ciki, 'yan siyasar biyu sun bayyana hakan ne a wata tattaunawa daban-daban a yayin wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Soludo ta 17 da aka kammala a filin wasa na Akwa. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu